Sha sun kuyo, malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa malam ɗan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi wa musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Yan uwa, har ila yau muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu a wannan ɓangare na harkar bincike da nazari akan itatuwa da ganyaye, har ma da furanni, kai har ma da abincin da muke ci yau da kullum. Yaya za a sarrafa ganye iri kaza ya zama magani? Ya za a sarrafa ciyawa iri kaza ko haki iri kaza ko kuma abinci iri kaza ya zama magani akan rashin lafiya iri kaza ko jinya iri kaza ko kuma matsala iri kaza? Bayan Allah, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, wannan shine aikin da muke yi ba dare ba rana. Dama ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Wannan shi yasa a kullum fatanmu da burinmu shine mu amfanar da al'umma, mu isar da saƙo na ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam zuwa ga al'umma. Manzo Allah alaihi salatu wasalam yana cewa balligu anni walau ayatan, ku isar da saƙona ko da kuwa aya ɗaya ce. To bayan Allah, ballantana abin da ke da alaƙa da harkar magani, Bahaushe ma yana cewa lafiya uwar jiki, babu mai yin fushi da ita. To alhamdulillah, a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da agaji, muna ba da gudunmawa, muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri. Rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na taɓin hankali, rashin lafiya na mutuwar ɓarin jiki shan inna, rashin lafiya na lalacewa kasuwanci, taɓarɓarewa kasuwanci, ko kuma lalacewa ko gurɓacewan tarbiyya na matasa mazansu da matansu, kai hatta abin da ke da alaƙa da shaye-shaye, shan kayan maye, duka muna ba da maganin sa nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, kusa da masallacin Juma'a. Kuma ni a karan kaina ina nan ga dukkanin masu buƙatan ganina akan rashin lafiya kowane iri. Rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, jijiya, gangar jiki, shafan aljanu, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, ko rashin gamsar da iyali a gurin magidanci, duka ku zo, an ce sai an gwada akan fanna ƙwarai. Bayan Allah, har ila yau cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna da wani ofishin a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Kamar yadda muke da wani ofishin kuma a garin Gumel, duk da a jihar Jigawa, muna nan kwanar Sultan Karkar. Haka ma a garin Sokoto, muna nan Ƙofa Atiku, daura da gidan Malam Aliyu gidan Kanawa. Haka ma a garin Gusau. Sannan kuma a cikin garin Katsina za a same mu a nan Ƙofar Ƙaura, a nan kan titin Sharar 5, daura da farin masallaci a cikin garin Katsina kenan. Bayan Allah da ke ƙasar Nijar, idan kuka je cikin garin Yamai, muna nan wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Sayyida Zahra'u. Muna nan muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri. Bayan Allah, idan muka dawo garin Kano, idan ka je unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. In ka je unguwar Gama, muna nan unguwar Gama A, kusa da makarantar Sasi. Duka waɗannan gurare, bayan Allah, kullum muna nan a buɗe, muna ganawa da al'umma, muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri.
Fodiyo jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Bayan Allah, alhamdulillah, kada manta cewa bincikenmu da nazarinmu akan harkar magani duka a cikin Ƙur'ani da hadisi ne da kuma maganganun malamai magada annabawa. A koda yaushe ina karanto mana hadisi na ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, inda yake cewa li kulli da'in dawa.
Kowace cuta akwai maganinta, kowane irin rashin lafiya akwai maganin shi. Wata rana wasu Larabawan ƙauye sun je gurin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, suka tambaye shi, ya Rasulullah, anatadawi? Ya kai manzon Allah, idan ba mu da lafiya ma iya neman magani? Ma'aikin Allah sai ya ce me? Tadawu ya ibadallah, ku nemi magani mana ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba to bai san shi ba. Wannan shi yasa muke cewa a kullum kowace irin cuta akwai maganinta, kowane irin rashin lafiya akwai maganin shi. Hatta cutukan da ake yayatawa a duniya ba a warkewa, ba gaskiya ba ne bayin Allah, ana warkewa. Ba wata cuta face ana warkewa. Akwai Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, babban malami, waliyin Allah, kuma mujaddadi na addinin musulunci a ɗaukacin faɗin duniya. Bawan Allah Shehu Ibrahim Inyass yake cewa, iza rumta shurba shayi fasharibu ahdaran wa na'imhu bin na'ana sukar faqallila. Bawan Allah, idan kana so ka sha shayi, fasharibu ahdaran, to ka sha koren shayi, shine green tea. Akwai wani ganyen shayi ana ce masa green tea, shine ma'ana ashayul ahdar. To Shehu Ibrahim Inyass yake cewa wa na'imhu bin na'ana, ka haɗa shi da ganyen na'ana, sukar faƙallila, sukari kuma ya zama ɗan ƙanƙani. To bayin Allah, dukkanin abhasul ɗibbiya, dukkanin wani bincike na harkar kiwon lafiya ya tabbatar cewa duk mutumin da yake haɗa ashayul ahdar, shine green tea, da kuma na'ana'a. Na'ana'a nan za a ganta yanzu nan, zan nuna ta, kowa zai ga meye na'ana'a. Daman Larabawa suna ce mata na'ana'a sadiqul qalbi, na'ana abokin zuciya, li'annahu mufrihun munshidun, domin ita na'ana'a tana sa farin ciki da nishaɗi, takan faranta wa mutum. To shine Shehu Ibrahim Inyass yake cewa idan ka haɗa ashayul ahdar, shine wato ainihin green tea, da kuma na'ana'a, to za ka tsira, za ka kuɓuta min mu'uzzamil amrad. Har ila yau akwai wata ciyawa sunanta a larabce hashishatul lemon. Turawa suna ce mata lemon grass. Hashishatul lemon a larabce ko kuma lemon grass a Hausance, a Turance. To wannan ciyawar ita ma za a ganta yanzu. Ga ta nan a gabana, kowa yana kallonta. Ita ma idan kana yawan sarrafa ta a cikin ganyen shayi ko kuma ka shanya ta ta bushe, a niƙe maka ita ta zama gari luƙui. Wannan garin ka ringa shan sa a cikin zuma ko a cikin madara ko a cikin nono ko a cikin shayi, bawan Allah, za ka ba da mamaki. Akwai saiwar lemon grass, ana ce mata a larabce udul wuji. Saiwar lemon grass, wato root ɗin kenan, root na lemon grass shine a larabce udul wuji. Wannan saiwa, bayin Allah, tana daga cikin sanadaran da mu a karan kanmu muke amfani da wannan saiwa da saiwar zogale da kuma kusul hindi da kuma girfa da kuma sauran itatuwa wajen guda 17 da muke haɗa maganin cutar kansa, muke haɗa maganin cutar ƙanjamau, cutar HIV. Duka waɗannan itatuwa ne bawan Allah. Ashe za ku aminta da ni cewa ko da ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ya ce li kulli da'in dawa, ashe gaskiya ne. Ashe ko da Imamul Ghazali ya ce wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitun, kowace irin ciyawa a doron ƙasa akwai sirri na musamman bayin Allah, ashe gaskiya ne. Ku kalli lemon grass, ku kalli na'ana'a, ku kalli ashayul ahdar bayin Allah, don ku san cewa lalle Allah ta'ala ya ajiye mana waraka a cikin abincin da ke kewaye da mu. Kuma dama ana cewa giza uka dawa uka, abincinka maganinka.
Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wannan ilimi. Ina marasa lafiya masu fama da shafan aljanu, ina marasa lafiya masu fama da sihiri ko sammu, ina marasa lafiya masu fama da cutar farfadiya ko taɓin hankali ko shan inna, mutuwar ɓarin jiki, ina 'yan uwana magidanta da ba kwa iya gamsar da iyalanku, ƙarfinku ya zagwanye, ƙarfinku ya tafi, ƙila ku mashaya taba sigari ne, ƙila kuma ku mashaya kayan maye ne. Muna gayyatan ku bayin Allah, ku zo nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, mu ba ku magani, ku samu lafiyar jikinku, mu ba ku magani, ku warke, mu ba ku magani, ku daina yin shaye-shayen kayan maye da dukkanin anwa'ul mukhaddarat. Bayin Allah, masu buƙatan ganina a koda yaushe, ko a talabijin ko kuma a YouTube, Idan ka ɗauko wayarka ta hannu ka buɗe YouTube, ka nemi Ɗan Fodiyo Islamic Health Center TV, za ka yi ta gani na ina ta yin bayani akan itatuwa daban-daban, ganyaye daban-daban, yadda za a sarrafa su su zama magani akan rashin lafiya kowane iri. Bayan Allah, kuma a duk inda kake, idan ka bugo mana waya muka tattauna da kai, za mu iya ɗaure maganinka mu aiko maka da shi. Mai yiwuwa ke budurwa ce kin kasa samun mijin aure, ƙila ke bazawara ce aure ya gagare ki, ƙila ke uwar gida ce samun haihuwa ya gagare ki, ƙila ke amarya ce ba kya samun haihuwa, sannan ba kya samun jituwa da mai gidanki, kullum sai dai faɗa, kullum sai dai hayaniya, ƙila kuma kai mai gida ne amma ba ka iya taɓuka kamai a cikin gidanka, ba ka iya gamsar da iyalanka, ba ka iya ɗauke musu buƙatunsu na me buƙatu na auratayya. Yan uwa mata, ku ma zan ba ku sirri na musamman, ku mata kenan. Ku nemi aya. Aya sunanta a larabce shine Habbul Aziz. Habbul Aziz shine aya. Idan kika samu aya sai ki markaɗa ta, ki samar da ruwanta, sannan sai ki sami kankana, ita ma ki markaɗa ta ki samu ruwanta. To wannan ruwan guda biyu, bayan an samu ita wannan aya, idan aka markaɗa ta aka matse ruwanta, sai kuma a samu kankana, ita ma a markaɗa ta a matse ruwanta, sannan a sami kwakwa, ita ma a markaɗa ta a matse ruwan jikinta. To wannan ruwan guda uku, ruwan aya, ruwan kankana da ruwan kwakwa, su ne idan mace tana sha za ta samu cikakkiyar ni'ima, za ta ƙara miki kyan fata, ta ƙara miki lafiyar jiki, ta ƙara miki sha'awa, sannan kuma ta ƙara miki gamsar da mijinki matsayinki na matar aure. Bayan Allah, masu neman saduwa da mu, maza maza a same mu a cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a, ko kuma a garin Kano a nan unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Ute a kan titin sabuwar kasuwar Brigade, ko kuma a garin Kano a can unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu kusa da gidan Dallatu, ko kuma a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Bayan Allah, ko kuma a garin Sokoto, ko kuma a garin Katsina, muna nan ƙofar Ƙaura akan titin Shara 5 daura da farin masallaci, ko kuma a garin Yamai da ke ƙasar Nijar, muna nan wata unguwa mai suna Orange Plateau a cikin garin Yamai kenan, gidan Sayyida Zahra'u. Bayan Allah, ko kuma a garin Gusau, ko kuma a garin Sokoto a nan ƙofa Atiku, ko kuma a garin Azare. Sannan kuma a duk inda kake zaka iya kiran mu, mu tattauna da kai, mu aiko maka da maganinka akan rashin lafiyar da ke damunka. Bayan Allah, ko kuma a kira nan waya kamar haka, akwai 08067272451 da kuma 08038044687, sai 08035581235 da kuma 08035888559, sai kuma na karan kai na 08023633128 da kuma 08035596017. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center Ɗorayi a cikin birnin Kano, sarkin malamai, sannan kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Ni da sunan tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi.